Ne ci akara makalla, fatan kana lafiya, Allah ya sa haka, amin. Bayan haka malam, don Allah malam, yaya idda take a sunna? Me ya kamata a yi? Me ya kamata mata ta bari? To, idda iri-iri ne, hawa-hawa ce idda. Akwai mai yin idda da jini, sai ta yi jini 3. Akwai mai yin idda da watanni, sai ta yi wata 3. Akwai mai yin idda da haihuwa, har sai ta haihu. Akwai kuma wacce ba ma ta idda kwata-kwata. Mace ce ka aure ta yanzu amarya, bata tare ba kace ka sake ta, to ba za ta idda ba. Ya ayyuhal ladzina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabl an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha wa matti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Don ka auri mace yanzu ka sake ta yanzu, ba za ta yi idda ba. In ka auri mace kuma bayan kun tare da ita sai ka sake ta, to in mai yin jini ce sai ta yi jini 3. In ba ta yin jini, ko jinin ya ɗauke ko ta gama jini, sai ta yi wata 3. In kuma da ciki, sai ta haihu. So a lokacin kuma da akwai idda saki ɗaya, akwai ta saki biyu, akwai ta saki uku. Kuma idda tana da sharuɗanta. Akwai ma iddan mutuwa, akwai kuma idda ta mutuwa aure, akwai idda ta mutuwan miji wanda ake kira ta kaba, mai wata 4 da kwana 10 ga mara ciki, mai ciki kuma zuwa lokacin da ta haihu. Wacce kuma take yin idda ba za ta fita daga gidan miji ba in ba wani dalili ba. Sannan na biyu, wani ba zai zo ya ce yana son zai aure ta ba tana idda. Sannan na uku, za ka ci gaba da ɗaukan cinta da shanta da sutura da magani da komai. Mu'amala aure ne kaɗai ba za a yi ba har sai ta gama. Fushi ne mata suke yanzu, da an sake sai su kwashe kayansu. Wata ma kafin ka sake ta ta kwashe kayanta ta yi gaba. Wata ma ta zauna a gidanka za ta yi idda, sai a ce ke baki da zuciya, shi da ya sake ki kuma ki zauna ki yi me mayyar gida. Sai an koro ta, ta fito daga gidan. Kuma abin da ya sa Allah baya son ta yi nisa, saboda ko za a shirya, ko za a shirya. Yanzu wani ya fushi ya ce wa matarsa, "Na sake ki." Ta ce, "To shikenan." Ta ce, "To sai in shirya ko in tafi." Ya tafi kasuwa. Kafin ya zo ta share gidan, ta wanke gidan, ta feshe gidan, ta sa turare, ta yi girki. Ga girki na tashin kanshi, ga turare na tashin kanshi, ga gida na tashin kanshi, ga ko mace an sake ta kuma ta caɓa kwalliya, kuma ka dawo kana jin yunwa. Yaya? Sai ka huce. Ƙanshin turare da ƙanshin abinci da kwalliya da murmushin da za a yi ma sai sa ka huce, ka ce ke na ma fasa ko na janye. Akwai wanda matarsa ya fushi, ta yi ta lalashin sai ƙila lasuwa kawai, ta yi kwalliya, ta yi tsafta, ta yi wanka, ta gyara gida, ta gyara ɗaki. Shikenan, ya zo dai a cikin fushi ya kwanta a ƙasa, ta kuma ta hau gadonta ta kwanta. Shikenan malam, ƙanshin turare na ta baza ɗaki. Ai mutumin ka kawai sai ga shi ma akan gado. Ta waya ta ce, "Lafiya?" Ya ce, "Murginowa ne." Ka san shi namiji in yana son a shirya, in yana son a shirya, ba zai fito saboda girman kansa ya ce yi haƙuri ko a daidaita ba, sai dai ya ɗan yi wata abu an ɗan gane da cewa dai so ke a shirya. Ka taɓa ganin wanda ya murgino daga ƙasa ya yi sama? Sai ta fahimci dai kawai mai gida ya huce kawai, shikenan. Don haka wannan shine idda, shi yasa ba a son ta yi nisa. Amma ta tafi gidansu, yan ziga sun dinga ziga ta, "Kin rame, kin bushe, Allah ya taimake ki kin fito." Kuma mugaye wasu su ma ba su da auren, sun dinga ziga ta har ma ka je biko ta ki zuwa. Shikenan, sai kuma abin ya yi nisa ya ɓaci, sai kuma zo su dinga mata dariya, ta shiga layin zawarawa masu neman miji, ko a samu ko ba a samu ba, ko a samu wanda ya kai ka ko ƙasa da kai ko daidai da kai, amma dai daidai da kan zai wahala. Saboda bazawara da 'ya'ya da shekaru, ai sai abin da ta gani, ko ba kuɗi? Allah, sai abin da ta gani.